To insha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai to na farko za mu ce bayan mun jaje ɗazun, na ɗauki lokaci muna magana kan jaje tun da ƙarshen watan Safar ne ya zo mana da abubuwa na jaje. To kuma na ƙare da to zan ce murna kenan. To yanzu sai mata murna, za mu tara al'ummar musulmi murnan zuwan watan haihuwan fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi a watan Rabiul Awwal, wanda akwai ranar haihuwarsa wanda ainihin wanda ya shahara sosai tsakanin dukkanin musulmi shine 12 ga wata. To amma wanda ya inganta sosai a wajen mu shine ranar 17, ko da yake a cikin malaman ma akwai biyu da suka ce 12 ne ga wata aka haife shi. To 17 ne filin jaye ne shi ma wajen. Saboda haka ne akan ɗauki waɗannan kwanakin ma duka tun daga 12 har 17 ɗin da a yi ta bukukuwan maulidi na lokacin da mukan kira shi musamman makon haɗin kai. To wato kamar gwama duka biyu, duk rayuwar guda biyu, da kuma da yake masu da mutane suna musharaka akan maulidin Manzo Allah. Zan taya murna akan cewa kuma har yau a wannan shekara an yi Ashura lafiya, an hadda matar taken 40, hadda taken 40 zuwa Abuja. Don bara muna can Karbala, kwatsam sai muka ji ranar 40 abin nan mahukumta sun ga daman su buɗe wuta a nan Abuja kawai. An yi sauran duk lafiya lau, amma a nan sun buɗe wuta, suka kuma kama wayansu ba'alin yan uwa, suka yi ta izgiri da abubuwan da suka yi. Kuma mun dai ba mu muka yi magana ba, to sauran mutane sun yi gumu da bakinsu, duk sun gani amma sun yi shiru. To bana alhamdulillah an yi Ashura lafiya, kuma kadar har da shi wannan tattaki 40 ne har ba da nan Abuja. Amma daga ba mun ji labarin ashe wasu kama wasu yan uwa har guda shida, yanzu haka yan uwan shida suna tsare. Sai mu daga muka ji labarin ashe dama an ce sun dan sa wajen nukɗa ɗin bincike, an gansu suna hana masu baƙin kaya shigowa. Mun ɗauka suna ƙoƙarin su hana wasu mutane shigowa ne, ashe ma sun kama wasu. To dai ala yanzu dai kila ko ban san da yake abin kaman abin ya zama su ciwo, cewa sun ɗauka dama can waɗannan mutanen ya kamata a yi adawa da su ne. Saboda aka so aka nuna musu, zan ji duk an riga an kitsa musu, kamar ɗazun da ke bani yunkurin da akan yi a cusa mutane waɗansu ra'ayoyi. Mun zo daga cikin ra'ayoyin da suka cusa mutane banda na ƙabilanci da kuma na bambance-bambancen addini. Sun yi iyakan iyawansu su ce akwai wasu gungun mutane sunan su Shi'a, kuma su waɗannan ko dai waɗansu ce ba musulmi ba ne, ko su musuluncinsu ba mai kyau ba ne, ko su suna yin kaza suna yin kaza, su dinga kama masu da muyagun abu, ƙarairayi da sauransu. Na ga wani wanda zance da wani rubuta ce an tambayi wani malami, fitaccen malami na Saudi Arabia, yanzu ba na samun Alkausar, na aka sa adace aka fira da shi a Alkausar, Farhan Maliki akwai suna sau da aka da fira da shi da tsakanin shi da wani ne ko zakar ne, wani fitaccen masanin tarihi, sukan tattauna. To shi wannan Farhan Maliki sai aka tambaye shi, me yasa mutane suke zama, me yasa Sunni suke zama Shi'a amma Shi'a ba su zama Sunni? Shi Sunni ne. Sai ce dalili shine malaman Ahlus Sunna duk abinda suke gaya ma mutanensu dangane da Shi'a ƙarairayi ne da sharrori da ƙazafofi, haka kuma suke gina su akai. To wata rana idan mutum ko ya ci karo da su Shi'an ko kuma ya bincike, Sai ya ga cewa abin da aka ɗora shi aka yi ashe duk ƙarerayi ne da sharrori. Saboda haka sai ma ya zama Shi'a da ce su ko malaman Shi'a abin da suke gaya mutanen su dangane da sunna, yadda sunnan take ne, abin da sunnan ma suke faɗi shi su ma malaman Shi'an suke ga musu kamar da sunna. Saboda haka ko da wata wani abu ya haɗa shi, ya haɗa shi da wani sunni ko kuma ya bincike, sai ga abin da dai malamai suke ga mashi shine dai din. So ba batun ya ce ya koma sunni. Sai ce to wannan ko akwai hikima a cikin maganar nan, da yake su sun ce za su yaƙi wannan ne da ƙarerai. Wannan fahimta ta Ahlul Bait za su yaƙe shi ne da ƙarere, kuma har suna jawaza ƙayin ƙaryan ma. Da wasu abubuwan da suke faɗi suna da ban mamaki. Wasu daga akwai wani a cikin su nan suna ce mashi dafta, ya daftaro wata magana, ya ce in kuna muƙabala da ɗan Shi'a ka zagi Ali ne. Ai kun san ya faɗa ne makara, ya ce ka zagi Ali ne saboda shi kana zagin Ali hankalin zai tashi, so ba zai ci gaba da magana da kai ba. In ko ka ƙi za ka ci gaba da magana zai ƙure ka don ya fi ka ilimi. In ka zagi Ali ko sai ya jawo shi ya ƙyale ka. To kuma wani malamin su ba Saudi shi ma aika riƙa yawan magana a talabishin. To ni na ji maganan sai an gaya min wani lokaci, sai kuma na ji sosai murya yanzu sosai yana faɗin yana cewa kar ku saurari Shi'a, kar ku saurari Shi'a, da ku saurari Shi'a gara kun je kun sha giya. Dole su ƙara malamin dan ce lallai kana da gaskiya, in mutum ya je sha giya sai ta zaman shi a sunna. Amma in yana da hankali ya je saurari Shi'a zai ce a'a shi abin haka ne, to shi ne ake gudu. Kaga in ya sha giya ko ba sai ta zama shi a sunnan shi ba. Cir shi ke wannan wani irin magana ne haka shani wa'insu abubuwa shani shani ai. Kuma har wala wani ya na ga shi ma wannan talabishin na gani ya kana naɗa bakin kyalle a kansa, wai shi irin masu zafin sunnancin nan ne, yana batun cewa duk wanda yake a kiran ku ba ɗaya ba ne, ka kashe shi za ka samu lada. Kuma ka fara da makusancinka na gida na zumunci, ko ubanka ko ɗanka, in ka kashe shi ya fi lada. Shi oki ni ba ma shi ma wannan an gaya man kafin in gani. Wani ce wai ba ni ce ba za mutum ya faɗa ka, sai ko na ga wani ya kanan da kyalle yana wannan surutu, wai ya fi lada ma kashe na kusa. In dai a kiran ku ba ɗaya ba ne, kawai ko za ka kashe ko su samu lada. Wani suka kashe mutum sai su je aljanna, shi kuma mutumin ya tafi wuta. To don Allah wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin ya zo ne ki shigar da mutane wuta ne? Kun ga Allah ta'ala ke cewa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al hadith asab. Amma Allah yana so ya cece su ne. Magan abubuwan da suke ga mashi nan shi ba wai bakin cikin abin da suke ga mashi, yana bakin cikin ba su shirye ba ne, yana son su shirye ne, yana son ya tsamar da su ne daga halaka. Saboda bakin cikin ba su imanin ba, duk yana son ya cece har Allah ta ce za ka halaka kanka domin ba su imani ba. Shi me hankoran annabi su shirya harisun alaikum da ƙarja akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai same ku ya sha ku sa wani irin wani hali mawuyaci, shi biya wuya ta masa, baya son ku shiga cikin wahala. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin ku ku shirya. Da wannan maganan da an waje har da shi ya zuwa suwa ne wanda ba su imani shi ba ne. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai aka ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga wancan ba da mu'mini ake magana ba kenan. Kun ga azizun alaihi ma anittum nan su inda ba su imani da shi ba ne, abin yana damunsa, yana son su shirye ne, yana takaicin cewa to wa'annan mutane in suka halaka fa wuta ba za su, in suka mutu ba wuta su je. Ni kuma ina son shiga wuta ba, ina son kowa ya tsira ne.
Harisun alaikum. To waɗanda suka imani da shi ba gare su ra'ufur rahim. To amma ka ga mutum wai yana da awanya ana addini, wai shi yana son ya kashe kafiri. Wace maka ana kashe kafiri? Ana son kafiri ya shirye ne ko ya tsira. An aiko annabi ya kashe kafirai ne? Ka san wani karin magana da mara kan gado, ai tsakanin wannan da ba ai kaman annabi da kafiri ce kai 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 ko karin maganan ku ba kan gado a ci wannan karin magana ba kan gado. Shi annabi yana son kafirai su shirye ne, ba yana son su halaka ba ne, sai dai in su suka halakansu. To hatta munafikai, wanda ya san munafikai amma yana tare da su bai ce masu komai ba, wanda ya bayyana imani shi ne a zauna da shi, yana zagon ƙasa ya taɗe in ya so ya zagon sama ma, ana nan tare da shi, ana yaƙan shi da wa'azi ko ya gyaru, ana kuma ta fatan ya gyaru. In Allah ya so sai wata na sai kaga ya cire munafuncin, ya sa ikhlasi. Haka ake fata. In ma bai yi ba kuma shi halaka kansa, ba zai taɓa zuwa ce annabi ne halakar da shi ba. Annabi ba ƙoƙari ke halakar da mutane ba. Harisun alaikum. To da Allah ce kana wannan, wai kai hankoron ka kai halaka mutum ne, ba ka son ya shirye, kana son ya mutu ne a ɓata. Ka san ba shirya kake a kai ba, don ba ɗabi'an wanda yake kan shirya ba kenan. Ɗabi'an wanda yake kan shirya shine yana son saura mene su shirya, ba su halaka ba. Wannan ko su suna cewa kashe, a kashe ne kawai, a kashe shi kawai shikenan, a ce wani ka yanka shi kawai, addinin shi ba aƙidansa ba mai kyau, wani abu shi aƙida. Aƙidar na ga ba su san ma ma'ana aƙida ba. Don haka ko wani malamin su, shahararren malamin su, aka ce, ya ce ni kuma ka gane, wai ba ni fa ba, shi ne ke faɗi a gidan rediyo, ya ce shi kuma yana da wata ɗabi'a, yana da wata aƙida ta tallan goro. Duk garin da ya je sai ya tallan goron. Shi ne da ya iso Kaduna ya zauna ya sauka gidan Alhaji Garba Mai Goro yana tallan goronsa, duk da kuma yana da aƙidansa shi sai da goro da. To kaga shi bai san ma'ana aƙida ba ko? Kaga aƙidan sai da goro? Ka taɓa jin aƙidan sai da goro? Wani shahararren malamin su ne aka ce ku ba mu tarihin shahararren malamin nan Sheikh, ba zan faɗi sunansa ba. Sai aka ce waƙa a bakin mai tafi daɗi. To shi ne ba da labarin tarihinsa. Ya ce asali dai yana sai da shayi ne. To sai masu wasa da maciji suka ga azakarsa. To shi ne suka ɗauke shi ya je duk ba garin da ba su je ba suna wasa da maciji. To har da wasa da kura ma duk ya yi. To shi ne nan kuma da kafa ta gaba kuma ya zo ya sauka gidan zauren Alhaji Garba Mai Goro ya ba da tallan goro, kuma da likafa ta gaba ya biya kiya ya bas ya zama karen mota. Ana nan ana nan ya fara tuƙi. Yanzu dai shek ne anyway, ba sai to shi kenan. Kuma a BBC aka yi wannan fa, ba a wannan gidan BBC sosai. Su ne shehunne manyan shak shak shak. To yana da aƙidan tallan goro. To shi za ka ga in suna aƙidan ba su ma san ma'ana aƙida ɗin ba, sai ce wa aƙidan su ba ɗaya ba ne. Muku aƙida a wurinmu kalma biyu, la ilaha illallah Muhammad rasul, su ne aƙida in ta alkala, ba ƙari ba rage. Duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammad rasulullah, mu aƙida mu ɗaya da shi. Sauran bambance bambance kuma fahimta ne, ba aƙida kenan ba, fahimce fahimce ne. Wani abu ka fahimta ba, kana ba za ba ba. To idan mutum bai fahimci abu ba, me ake masa? Ana ƙoƙarin a fahimtar da shi ne. Su sun ce a kashe shi ne, a kawar da shi ne kawai, tunda bai fahimta ba. Kaga ba ɗabi'an masu wanda suke kan hanya ba ne, domin duk wanda ke hanya sirira yana son kowa ya shirye ne. Alhamdulillah, abin da nake cewa wannan karon, alhamdulillah, mun yi da Ashura, zaman majalis din Ashura. Dan kwanaki ma nake bani labarin ainihin da muna cewa tun kamin shekara 10 da suka wuce, bayan waƙa muka ga majalisin Ashura ana cewa duk garin da suke majalisi a turo, ana turo hotuna da sunayen gari.
Muka gargaruwa ana cewa an kai 40, an kai 50, 60 da wani abu, na ta mamaki. Da shekara ta dawo sai aka wuce nan, sai ana 100 kaza, ana nan ana nan, bara sai aka kai 500 da ko 54 ne. To bana an haura 800. Majalisi kenan wanda aka zauna aka yi akalla kaman kwana 10 ana magana kan Ashura. Mun muna faɗan gari ne, ba muna faɗan majalis ɗin ba ne ma. Komin girman gari muna cewa sunan garin kuma cewa ko da da majalis da yawa a garin, sunan gari kawai. Komin girman sa, garin da yake da majalisoci daban-daban, ba majalisosin ake faɗa ba, sunan garin kawai. Kaga majalisi ɗaya kawai za a faɗa. To in akwai ƙauye ma yana da majalisi ɗaya, shi ma ɗayan kawai za a faɗa. In yana da biyu ma ɗaya za a faɗa, sunan garin kawai. To shine muka samu wani adadi. To kuma don da aka yi shi kuma abin nan muzaharorin Ashura, shi kuma an yi a wurare da dama. Shi muzaharorin ba su kai yawan majalis ɗin ba, saboda waɗansu duk ana haɗuwa ne a yi muzaharori. To kuma duk mutane sun gani, ya yi tasiri, suna gani sosai, suna kuma jin saƙon. Yawa, ban sani ba ko shekarar nan ko masu badan-badami ɗin nan a shaguna ko sun yi, ban sani ba ko sun gaji. Sun ɗan taɓa. Ai abin, ai sana'a ce. To shi kenan. Mu dai muka ce musu, to mu amsar mu da muke ba ku shine action. Ku ga aiki kawai, ku kuma ku yi ta surutu kuna suka, sai ku ba da ƙoƙari. Sannan kuma to sai ga yanzu maulidi gashi. Shi dama maulidi wani lokaci wancan ana ce masa na, duk suna ce masa na 'yan shi'a ne. Suna cewa na shi'a. Ko da yana ga wa'in sun fara cewa fa Imam Hussein fa ba na shi'a ba ne kawai. Har ma wa'in sun je tattakin 40 har Karbala. Wasu ba ma, wasu ma tun daga Najeriya sun tattafi, sun ce kuma lallai su Imam Hussein ba na shi'a kawai ba ne. Na duk al'ummar musulmi ne. To na san duk al'ummar musulmi akwai waɗansu duk yadda za a yi ba za a yi da su ba. Sai dai su kalla, amma dai kuma sai abin yana haɓaka. To shi ko maulidi, to shi ba na 'yan shi'a ne kawai ba. Shi kuma har da wasu masoya annabi. Masoya annabi duk suke maulidi. Amma wasu sun nace ba su yadda ba. Wai son annabi ne kawai sai bikin ɗaya rana. Wa ya ce muku bikin ɗaya rana ne? Wa kuma ya ce muku su masu son annabin sun ce maulidi kawai za su yi? Shi ne kawai suke nuna son annabi. Yana da cikin ya nuna son annabi kiyaye duk wani abu da ya shafi annabi. Wani abu mamaki, su mutanen nan da suka yi ta adawa da kiyaye abin da ya shafi annabi, suna kiyaye na kakanninsu, suna ajiye takobin kakansu, babansu ma ga takobin babansu, ga hulan babansu, da makawayan babansu, da inda takalman babansu, da zoben babansu, an ajije ana so ana gani. Inda za a ce ga na annabi, za su ce za a yi shirka kenan. Kai, za a yi shirka. Wani abu ne kuma na wani takalmin annabi, mu ka ga mushrikai ba. Wani abu ne kuma rawanin annabi. To amma ga na babansu. Ana babansu. Kaga ashe suna raya wa'yansu abubuwa da suke so. Na annabi ne ba son a raya. To duk abin da ya shafi annabi raya shi girmamawa ne. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Yawa, sha'airallah ne, sha'ira ne cikin sha'airallah. Rabiul Awwal ga ya zama sha'ira, ranar haihuwar manzo Allah ya zama sha'ira min sha'airallah, saboda ya alamta annabi. Duk wani abin da ya alamta annabi ya zama alamin Allah. Cikin alamomi kun ga Ka'aba alamin Allah ne. Safa da Marwa gashi a nassin Alƙur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah. Kaga duwatsu ne, amma suka zama min sha'airillah. Me yasa suka zama sha'airillah? Saboda wata baiwar Allah ta kai ta komo tsakanin su biyu, tana nema ma wani bawan Allah ruwa. Sai ne sai wannan ya mai da duwatsun alamomin Allah. Arfa alaman Allah ne, hajjin ma gaba ɗaya alaman Allah ne. To amma duk a cikin alamomin Allah Ba wanda yake alamta Allah kamar bawan Allah. Shi yasa ma za ka ga duk maƙiya Allah in suka sami bawan Allah sun dunga dira masa kenan, saboda suna son in sun rusa shi, kaga sun rusa addinin Allah ne. Shi yasa kaga maƙiyan Shehu Usman Dan Fodiyo suka yi ƙada da ƙaimi, saboda mene? In sun rusa shi, kaga sun rusa koyarwar da yi, sun rusa daular da ya kafa, sun rusa haɗuwan al'umma ƙarƙashin tutansa. Yawwa. To idan aka ce bawan Allah shi ya fi kowa alamta Allah, to wane ne ya fi duk a cikin bayan Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To sai Ibn Dawus a littafin sai yake cewa daidai gwargwadon murnanka a ranar haihuwan ba wa mutum, daidai gwargwadon darajar wannan mutumin a wurinka. Oi, oi, ya ka gani malam? Kamar yadda muke muka ce misali muna girmama Shehu Usman Dan Fodio, suka ce muka ce a ƙarshen safar aka haife shi, sai muka zama maulidi, muka yabe shi, muka faɗi abubuwan da yi da sauransu, muka girmama shi, har muka cito mai miya da mai da nama. To masha Allah, aka yan waƙe-waƙe, ba kaga an girmama shi ba. To idan Rabiul Awwal kuma ya shiga, aka zo 12 zuwa 17 fa, to ga wanda ya zo da shirya, kaga shi ya kamata in ya so su makiya su kuma su ce ba haka ba ne, wai ai ba san annabi ba, haka ake nuna su ba, su ce to masha Allah. Akwai ma wani da a cikin su ya ce shi cikin malaman su ne, shi ya ce to shi bai gane wannan al'amari ba, wannan kamar ya malami ne kuma, ya ce shi ya san an ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya ce to wannan duk a masu fassara na Ahlus sunna sun ce mawadda ɗin ƙaraba ɗin annabi shine ladan da zaka ba annabi kan isar maka da saƙo dai, ka so makusantansa. To shi kuma so, in kana son mutum kana murna da murnansa ne, kana baƙin ciki da baƙin cikinsa. Ya ce to sai na ga su Shi'a, sai muka yi cewa lokacin duk haihuwan wa'annan bayan Allah na kusan da annabi, sai muga suna biki suna murna. Lokacin kuma da aka kashe su ko suka ko rasu wafatin, sai muga suna bakin ciki. To mu kuma mu mun san cewa dole mai mawadda tafi qurba, to amma mu ba mu komai, sai mu ce musu abin da suke bid'a ne. To idan abin da suke bid'a ce, to mu ina sunnat? Wani malami ne Balarabe ya ce to ina sunna? Ka san yi wannan zai zama shi a shi'a ne ko ka san za su ga zai zama shi'a ne. Ka san kana magana ka faɗi gaskiya, sunan ka mene? Shi'a, shi'a, shi'a. To don kada ce maka shi'a, sai ka kudundune kuma kai ta makyarkyata, ba za ka faɗi gaskiyan ba, saboda in ka faɗa za a ce maka shi'a ne kai. Wasu ma za su faɗi so ni fa ba shi'a ne ba, to amma gaskiya abin da malamin ne yake faɗi gaskiya ne, amma fa ni ba shi'a ba. To shi kenan, yanzu maulidi dai insha Allahu mukan ce ya kamata ya zama akwai theme. Duk shekara yakan zama akwai theme. Daidai wannan lokacin mun ta magana kan haɗin kan musulmi. Su mutane suna ganin kamar haɗin kan musulmin nan kamar yana nufin su bar abin da suka fahimta ne su zo na wasu. Su aka sun ɗauka haka ake ce musu, muka ce musu ba haka ba ne, kusanci ake so. Kun ga katangan ƙarfen nan da aka sa tsakanin musulmi da musulmi ya zama habba a fahimtar juna, mummuna abu ne. Sai a ta gaya maka wani abu game da mutum, alhali ba haka ba ne. Kai baka kusance shi ba, kayan nesa da shi, shi ma ya nesa da kai. To in kuka zo kusa, wa'annan abubuwan da ake faɗa ki da ka ga ba haka ba ne. In ma haka nan ne, ai kaga za ka gani ko? Kaga sai ka ce mishi ba me yasa kuke abu kaza ne? Kamar zagin sahabban nan. Me yasa kuke kundama musu ashar haka? Sun muku menene? To kila in ka matso za ka gane ƙarya ake.
To shi yasa muke kar ka matsa. Su suna son abin da suka ga maka ne kawai ka tsaya kai. To kusancin nan yana warware abubuwa da dama. Don waɗansu abubuwan za mutum yana yin abu ne sai su fassara, sai su ba shi fassara. Za su gani ne ko a hoto abin sai su ce to gashi nan yana kaza. To a bisa ƙa'ida na shari'a ba haka ake ba. Ba in ka ga mutum yana sai ka ce wannan abin yana kaza, ka menene wannan? Ka tambaye shi mana. Idan ya faɗa maka hujjarsa, idan ka gamsu za ka ce oho, ashe abin haka ne. In kuma baka gamsu da hujjar ba, za ka ce to sai ka yi masa uzuri tun da shi haka yake gani. Ko ba ba, akwai daga cikin su da suka yi adawa da faɗin wani malamin su da ya ce shi a wurinsa maulidi bid'a ne, kuma matsayinsa kenan a cewa maulidi bid'a. Sai ya ce amma masu yi za su iya samun lada wajen Allah saboda sun yi ne saboda son annabi. A'a, ai wannan magana wani wani ce tumo shi annabi ne za mu faɗi wannan, amma malamin ku ne, malamin ku ne. Shi ba ya sai wasu kuma suna cewa wai ana cewa ya ce ai maulidi, ba a ce ya ce ai maulidi ba, shi bai ce ai maulidi, kuma a wurin sa bid'a ne. Amma abin da yana ba masu yi uzuri ne, ko ba lura ba. Mu ko abin da muke nema daga wajen irin ku kenan. Idan kuka mutum yana wani abu wanda ku a wurin ku ba daidai ba ne, shi kuma sai ya ce ga hujjansa, to ku yi masa uzuri ko ba ku yarda da hujjan ba. To in muka yi magana irin wannan da nan sai su birkita mana magana. Na taɓa gana irin wannan sai ce to sai ce ashe ma kafirai ma sai a yi ta masu uzuri. Na ce ina lawar ni ba ka na ce ba, na ce maka makafiri uzuri ya kafirci. Ko mai kisan kai yana kisan kai sai ya ce ai dalilin da sai kisan ka zai kaza, sai ya ce oh dalili kenan, sai kai masa uzuri. Haka na ce, haka muka ce. To bai mai za ka ɗauki maganar kai shi wani wuri daban. Muna cewa ne shi wannan yana yin abin nan a itiƙadin akan cewa ibada ne ga Allah. Kai kuma a wurinka ba ibada ba ne, saboda kai a wurinka bid'a ne, kai a wurinka babu nassi da ya ce ayi. To sai ka tambaye shi, sai ce eh shi yana da nassin ma, sai ya kawo maka nassin. Sai ka ce a'a wannan a littafin ku ne, muku a littafin ba mu da wannan nassin. To ba sai ka ba shi uzuri ba? Kaga a littafinsa akwai nassi ko? Naka ko babu ko? To kaga ashe ba yana yin bid'a ba ne shi. To ba ko ba lura ba, a wurinsa ko da a wurinka bid'a ne, amma shi yana yin menene? Shi yana da hujjan yin abin da yake. Shi ne abin da muke cewa ba mu ce maka in mutum yanzu yana barna wani bawahan ko yana abin da yake ƙarar Allah ya haramta sai kai masa uzuri. Ba mu ce mutum yana kurɓan giya ya ce shi da ya sa shi kurɓan kaza ne sai ka ce oh dalili kenan kai mashi uzuri. Ba ya baka muka ce ba, ba haka muka ce ba. Abin bai kai haka nan. Muna maganan abin da yake ne na wannan ibada wanda kuma shi yana da dalili, amma kai baka gamsu dalilin ba sai kai masa uzuri. Ba mu ce lalai ka yadda ba, amma akalla kai masa uzuri. Uzurin da za ka masa ka ce to shikenan kai kana da kai ma'azuri ne akan abin da kake, tunda kai ka ɗauka haka. Irin wannan ne shi wani malamin sai faɗa haka na ya ce masu yi suna iya samun lada wajen Allah saboda sun yi ne saboda son annabi. To kaga ya musu uzuri ne, ba ya ce a yi ba ne, ba kuma ya ce shi ya yarda a yi ba ne, ya yi ma masu yi uzuri ne. To kuma wannan uzurin yana da kyau hakan. In tsakaninka da ɗan uwanka mumini sai ka yi masa uzuri a abin da shi a wurinsa yana da hujja. Ta haka nan muka samu bambance-bambancen mazahib, sai ka ga wannan ya ce kaza ake, wannan ya ce kaza ake, sai mai mutum uzuri ko da ba mu yadda ba. Akwai abubuwa da dama da mu ba mun yarda ne da dalilin su ba, amma sun ce sunna ce kuma suna da shi a littafin su. To sai mu wasu sunnan mun san ma ba sunna ba, wasu ma mun san wanda ya kirkiro sunna, to amma shi bai san an kirkiro sunnan ba ne. Wata sunna tana nan an ce mata sahihi, tana cikin sahihi, kuma mun san ba gaskiya ba ne, to kuma mun san wanda ya kirkiro sunna. To amma shi yana bin kirkirarren abu ne.
A iyakan ga fahimtarsa shi a wurinsa daidai ne. To sai mai masa mene? Yawwa, sai masa uzuri. Shi abin da yake kawai illa iyaka, sai illa iyaka in tafiya ta tafiya sai kai mashi, eh, a wurin ku haka ne, amma a wurin mu wannan abin ba daidai ba ne, kaji kuma namu dalilin. To muna ganin, na san komin yadda ka yi da mutanen nan, wani wasu kan an san sauci ɗan kaɗan, amma ka san suna da magidanta, su suna da magidantan nan nasu fa kamar iyayen gijinsu ne. In suka ce abu, ko an shekara nawa suna cewa bayi da kyau, wata rana magidantan na suna da wasu cewa yana da kyau, sai kuma a dawo cewa yana da kyau. Haka fa suka ce a tafau ba a ziyaran kabari, shirka ne. Suka yi shekara da shekaru suna kan, sai kuma suka zo suka ce ziyaratul qubur ma'zur, ba ma'zur ba, mai suka ce ba ma'zur ne, sun ce mashi mashru, shari'a ta yarda da shi mashru. Sai kuma aka dawo ayi mashru'i ne ana yi, amma kuma sai suka ce ban da mata. Wai annabi ya hana, ya lalace la'anallahu za'irat, ko ya ce musu za'irat din za'irat. Lai sauke. Kasan suna da wayansu abubuwa, wasu sarori da sukan ba wayansu abu nasu. Shikenan dai mu dai mukan masu uzuri, su ne ba su mana ta kowane hali, sai a yi abin da su suke so. Al'aila tafiya tana ta tafiya, ana nan ana samun sauyi. Yanzu ya kamata saƙon maulidi dama ba da baya ga ainihin mukan ƙyale masu soka, mukan ta yin abin da ya kamata ne. Saƙon mun daɗe muna saƙon cewa a fahimci juna, a kusanci juna, a daina kyaman juna, a daina nesa da juna, a kusa kusa, a ji ta bakin kowa, don in ma baka yarda baka yi ma ɗayan uzuri, to da haka nan zai yi kyau. To kuma suna ganin yana tasiri a wannan. To yanzu kuma ga halin da ita duniyar musulmi ta shiga na cewa makiya sun tashi haikar da yaƙan musulmi ta kowane janibi, da dubi abin da suka tasa al'umman Falasɗina suke musu. To ya kamata ya zama saƙon Falasɗina, don ya zama na alhamdulillah saƙon Falasɗina ya tafi a lokacin Ashura da tattakin 40. Lalle an wani hamma ko wanda ya rahoto na tattakin 40 bana, wani ɗan jarida ne ya harhaɗa. To sai aka ce mana ma shi wa'insu Falasɗina su abin ya ba su yawa, amma su ma sun yayyada wannan rahoton cewa gashi sun ga ana tattakin 40, kuma daga ciki ana ɗaga tutan Falasɗinu, kuma an yi wa'insu slogans na cewa na lallai abin nan Falasɗin su sami hurriya. To sai amma an ba su ɗinsu da kenan, shi ma har ya nemi ma yana son ya zo saboda wannan abin da suka gani ya ba su sha'awa. To kun gani kenan, wato kenan an samu an tura saƙon al'amarin Falasɗinu a lokacin Ashura da tattaki. To haka kuma ya kamata shi ma a lokacin zaman maulidi, shi ma da unwanin al'umma musulmi al'umma guda ne, duk abin da ya shafi wani ɓangare ya shafi kowa. Ba daidai ne abin da ake ma waɗansu al'umma musulmi saura su zama su tun da ba a yi masu ba su zura ido. To sannan kuma mu kuma ga mu kuma abin da ake mana yanzu, mu ma'ana an far mana da kashe-kashe, duk bala'i nan duk arewacin ƙasar nan ake, duk kuma akan musulmi ke karewa. Amma su kuma an ba su aikin faɗa daga junansu ta fuskacin bambance-bambancen abin da suke ce ma aƙida, haka wasu suke ce ma aƙida. Amma ni ban yarda akwai bambance-bambancen aƙida ba, akwai bambance-bambancen fahimta ne, ba aƙida ba. Aƙida guda ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, amma akwai bambance-bambancen fahimta. Su fahimtar ne suke ce masa aƙida. So ma'anar kamar da suke karfa aƙida, suna nufin in aƙida ya bambanta addini ma bambanta. Abin da yake nufi kenan, in aƙidan ku ba ɗaya ba ne, me yake nufi? Addinin ku ba ɗaya ba ne. Mutum bai yarda da la ilaha illallah Muhammad rasulullah ba, to addinin ku ɗaya ne da shi? Yawa. To su abin da suke cewa kenan.
Suna cewa shi abin da wannan yake yi ya ma rusa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ba musulmi ba. Tir da wannan kira, saboda haka ba ka ba shi komin sallarsa, komin azuminsa, komin karatun alƙur'aninsa, komin haddan alƙur'aninsa, komin menene su, komin su, kawai kai kai illa iyaka, saboda da yake dai ba yana ƙungiyan ku ba ne, kawai lasan shi mai ruwa. To shine aƙida a wurinsu, ƙungiyarsu. To kaga an kawo mana wannan bai isa ba, sai kuma aka kawo yanzu ana shigo mana kuma wai da na kabila, kuma kabila ma har da wadda ba ta, ana nema a kirkiro ta, har wadda wata wai har da wata ƙungiyar wai Hausa zalla. Wai su kuma ai Fulani suna da na Fulani zalla. Me ya Allah, me ya Allah ba ƙungiyar Fulani ba ne, ƙungiyar makiyaya ne. Makiyaya saboda rigingimun da akan samu akan hanyar da za su bi su kiwo da sauransu, shi yasa aka bibi su yi ƙungiya ne, sai su magana da hukuma a ƙungiyance. Na makiyaya ne, ƙungiyar makiyaya ne. Na da yawan makiyayan Fulani ne, amma ana batun makiyayan masu kiwon shanu ne a dazuzzuka. Su ne suke da ƙungiya, kuma ƙungiyar su ce tuntuni suka yi. Yau shekara na ana meta Allah tuntuni ake wai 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 sino wai wai na Fulani zalla, wasu ma za su yanzu na Hausa zalla. To su kuma Hausawan zallan mahauta ne? In mahauta ne sai su ce ƙungiyar mahauta zalla. Shirme kawai an zo musu da shirme, an kitsa musu da yake za a mawwala su ta bayan fage a sa su yi wannan, da yake kwangila ce ko da gani aikin makiya ne. To shikenan, kaga ana neman yanzu a bamu rarraba ta fuskacin kabila har da wanda ba ta. A kagaba mana a faɗan kabilanci, sannan kuma a faɗan bambance-bambancen abin da suke kira aƙida. Musulmi da musulmi ya faɗa da ɗan uwansa akan cewa wa aƙidansu ya bambanta. To lallai saƙon bayan saƙon kawar da wannan, kawar da ƙabilanci da bambance-bambance irin na fahimta, to da kuma saƙon al'umma duk abin da ya shafi wani ya shafi wani ko a ina ne. A sa akwai lokacin da daɗewa tun muna ƙwarbai wani gari, ba zan faɗi sunan garin ba, limamin garin da waɗansu malamai suka kawo man ƙaran wani ɗan uwa, suka ce yana surutu a masallacinsu kuma yana tada musu hankali. Sai ta ba su labarin ana kashe mutane musulmi, kuma ba ma a ƙasar nan ba ne. To sai na kawo musu, ai manzo Allah ce al-mu'min akhul mu'min, kuma ya ce misalin al'ummar musulmi kaman jiki guda ne, in wani ɓangare ya ciwo duk sauran na ansawa. Har kamar da a ce yatsa mutum na ciwo, sauran ɓangaren ba zai ci ba ruwan shi ba. In ido na ciwo, sauran ɓangare ba su ci ba ruwan su, duk jikin ne ke ansawa gaba ɗaya. Da zazzaɓi da rashin bacci. Sai to haka aka manzo Allah ya kamanta al'ummar musulmi kaman jiki guda, ba wani ɓangaren za a taɓa ɗayan bai ji ba. Sai yanzu da za a zo jikin mutum a so a ɗan yatsan kafa a soka masa allura, me za ka gai? Ya gaba ɗayan shi ya ɗago. Shi daga kawai an soki ɗan yatsa kake mana haka, ai ba kai aka taɓa, ɗan yatsan ka ne, duk gaba ɗayan ka aka taɓa. Saboda haka a yanzu a ce in ko aka ce ga wani ɓangare na musulmi ana ta kashe su, ana ta ana an yunwatar da su, ana ta wani ɓangare bai ma damu ba, kaga shi ba shi a jikin, ko ba lura ba. Yanzu kamar dan yatsan nan nake ba da misali, ina da so ka allura sai ya zama mutum bai ji ba. Me wannan yake nufi? Yawa dan yatsan ya mutu, ya zama kaman ba jikinsa ba ne kuma yanzu.
To yanzu in aka taɓa wani ɓangare na musulmi, sauran ɓangarorin suka yi shiru, ba su ma damu ba, to tamkar ba ma jikinsu ba. Ya kamata yadda ake duk yan al'umma duk gaba ɗaya a damu. To kuma yanzu kun ga an zo mana da irin wannan, kun ga kashe-kashen da ake ta yi a nan, aka yi a kisa nan, a kisa can, a kisa can, a kisa. Kuma wani kisa da aka yi a Malumfashi ko aka je masallaci aka buɗe mutane wuta, aka kashe wajen mutum 30 suna sallah. Da 'yan garin abin ya ta masu da hankali, suka fito titi suna cewa ba su yarda da wannan ba, sai 'yan sanda suka buɗe masu wuta. To kun ga wa'yancin 'yan bindiga su ko mai kira su mahara ne ko 'yan bindiga ko sun me suka yi? Sun yi kisan kai. 'Yan sanda ma me suka yi? To duk cikansu mene sunansu? Masu kisan kai, 'yan duk gaban su 'yan ta'adda, kuma duk tushen su guda wallahi. Duk hukumar da take da 'yan sanda ita take da 'yan bindiga. Su kuma duk karnukan turawa ne wanda suke son ba abi kawai a haddasa fitina a ko'ina a ko'ina a ƙasar nan. To ya kamata al'umma wannan ya dame su, kowa ya dame shi, ba sai ya zo kanka za ka yi magana ba. Kaga wasu wanda ya zo kansu ɗin abin ya baka tausayi suna kuka, sai kowa sai ya zara ido shi kuma yana tana, sai in ya zo kansa sannan shi ma zai kuka. Cikin abin da aka yi mana shekara 10 cur, mu a lokacin ya dace da ran Asabar, a wa'in suraye suna ce 30 ga watan Safar, mu kuma na ce 29 ne. Saboda haka ranar mu a wurin safar ya ƙare, za mu fara Rabiul Awwal. To suka ce ba ranar suka dira mana. To wa'insu al'umma mai suka ce ai mu kaza ne, mu 'yan kaza ne, har ma biki suka yi, har walima. Wasu suka yanka raguna, wasu suka yanka shanu, har masu suka raƙumi, duk aka yi murna. Wasu suka ɗinka ma zanƙalele doguwar riga, suka ɗinka ma guntun mugu gajeruwar riga, suna ta murna. Riguna guda biyu, da na dogon mugu da na guntun mugu, aka kai musu ana murna. Aka ce ma guntun mugu Nasiruddin Islam. Da ya juya kansu kowa ya ji. Masu kai wannan riguna ai ya je ya baje masu kasuwansu. Ni kuma nan muna tsaron a kuma ce ku je ku yi masa jaje, mu daban muke da su. Sai mu kowa ya zauna, sai in ya zo kansa sannan ya ihu, sai ya je kan kowa. Ko mutum da kashe-kashen da aka yi nan kuka ce mana daidai ne, to kisan kai in dai ya zama daidai, to in an yi a ko'ina ma daidai ne. Wani kisan kan ba zai zama daidai ba, na wani ya zama daidai ba. A je a sami mutane a kashe maza da mata da yara. Shin kashe-kashen da suka yi, akwai wata an cinna wuta a nan Husainiya, ta ga cewa za su ƙone a sama, ta wurgo jaririn ta waje, ko ya tsira, soja ya ɗauka ya wurga jaririn a wuta. Kuma hoto ya ɗauka, akwai hoto, su suka ɗauki, su sojan kuma suka ɗauki hoton, ba wasu batun da ba kowa da zai ɗauki hoton, ga ta sosai ta turo yaron, ga wuta na ci. To mutane suka yi biki suka ce abin da aka yi daidai ne, saboda waɗannan mutane suna zagin sahabbai. To shi wannan jaririn yana zagin sahabi ne? In uwarsa tana zagi, yaushe kuma kuka kai uwan kotu kuka kawo hujjan cewa ta yi zagin? Kuma ce muku hukuncin zagin shine a ƙona mutum da wuta. Kuma hukuncin ƙona mutum da wuta ne, ai sai an yanke hukuncin sannan za a ƙona ku. An ƙona mutane da ransu, duk kuka ce daidai ne. To yanzu ana tashin garuruwa, har muna ce masu to su ina wa'annan da suke ake tada garuruwan suna kashe kowa da kowa, abu ya matsa su, suna zagin annabawa ne. Mutum ya noma, a zo a ƙona noman gaba ɗaya ko a yamutsa abin da ya noma ba zai ciwu ba. To su kuma suna zagin annabawa ne, kuma kowa sai ya jira abin ya zo kansa sannan zai magana.
Ya yanzu kan kowa yake zuwa. Saboda haka duk lokacin da ka goyi bayan wani kisan kai, to wani ma in ya zo shi ma kisan kan ne, sai shi ma dole ya zama daidai. Yanzu da abin da ake mana, kowane in dai kai shiru, kai ma zai zo kanka, da sannu zai zo kanka. Kuma in ya zo kanka, kar ka ce kai naka daban ne. Haka na wasu ya faru da su, kai masa dariya. To haka ya zama message ɗin na cewa lalle a duk abin da ya shafi al'ummar musulmi ya shafi kowa, kowa kuma ya nuna shi ya ji magana da murya guda, insha Allah. Na san wannan wani gagarumin aiki ne, amma in aka fara yana da kyau. Alaba shi wanda zai suka ba zai zo a yi da shi ba, wata rana shi ma za a yi masa ai. Kila in an masa yana neman gudunmuwa, kila ya zo in an ba shi gudunmuwa ya karɓa, ko kuma ya yi ya ce ashe ashe ka san so in su mutane suna da wani abu ko in aka ce kaga irin yadda aka jefa mutane garga ce wala haka aka yi man shi su to ai so dama haka mata kan su, wato suna su yayi daidai, nau'in nan ne ba daidai ba. To in ya zo kanka ka ji mutum ya zo kanshi ba ya ji sosai, to ba zai ce eh yayi daidai ba. Ai wasu duk da yawa aka yi musu haka nan, aka yi musu abubuwa sai suka ga ba daidai ne ba su da aka yi musu, ko a lura ba. Kamar wanda aka rurrusa musu gine-gine nan da suka su ma sai suka za can an yi rushe-rushe da kone-kone na wasu sun yi murna, da suka zo kansu kuma sai suka ga a ashe ba daidai ba ne a tun farko a yi wannan. Sai to yanzu suke gane cewa ashe wannan su murnar da suka yi bai dace ba. To shi kenan dai, Allah dai sauke. Yanzu al'ummar musulmi dai sun zama an maishe su abin da aka maishe su. To haka yana da kyau faɗakar da mutane. Amma na san wani abu guda, akwai wasu fa business ɗinsu ne da rarraban kawuka da jafa'i da irin wannan, su fa business da shi suke cin abinci, kuma ba su bari ba. So ba za a dakata su ba, amma shi su kamar karnukan da ke haushi. Ka san in za ka wuce sai kare ya ce wan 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 wan, me za ka yi masa? Za ka wuce ne kare a ƙofar gidansu ya ɗauka kai ma za ka shiga gidan, sai ya ce maka wan wan wan, me za ka yi? Yawa ba in ka juya ka dube shi ka ce kai ma wan wan wan, ka zama mene? Saboda ko yan nan karnukan a ƙyale su su ta wuce, su yi ta yi, dun ba za su bari ba domin sana'ar su ce, kuma insha Allah ba su riba ba, insha Allah wa to shi kenan, da yake lokaci na ƙurewa, kar mu ɗauka muku dogon lokaci. Insha Allah muna fata da akwai wani abu da nake so in faɗi dangane da makon haɗin kai da muke yi. Makon haɗin kai dama muna yin shi centrally ne, muna yin shi a mun kasance mukan yi shi a Zaria tun ana Fudiya Center, aka je Husainiya, kuma an riƙa gayyata mutane daga wurare daban-daban daban. Lokacin waƙiya sai muka ce to duk abubuwan da mukan yi a Zaria din a dawo da su Abuja. To na san abu kila Zaria ta fi zama tsakiya fiye da Abuja ko? Don ana dan ga mutane in aka dubi ƙasan gaba ɗaya Abuja tsakiya ne, amma arewa kam lalle ba Abuja ba ta zama tsakiya ba, ta zama dai ɗan gefe-gefe. Ko musamman ma da yake ma mafi yawan masu zuwa ɗin daga can arewacin ƙasan suke zuwa. Akwai masu zuwa kaɗan daga ɗan kudancin Abuja ɗin kaɗan, kudu da yamma da gabas ɗin Abuja akwai masu zuwa kaɗan wanda su a wurinsu an kawo masu abin kusa, kamar wanda suke nan kusa da Abuja ɗin suke ɗan gabas da ita kaɗan ko yamma da ita kaɗan ko kudu da ita kaɗan, to su an zo musu da abu kusa. Amma wanda suke can arewa, arewa maso gabas da arewa maso yamma, to lallai an masu nisa. To amma dai muna ganin akwai hikima akan yin al'amarin Abuja ɗin. Ya zama shi central one ɗin wanda suke organizing ɗin, kuma mu lokacin muna tsare muka ce to su wanda suke organizing abubuwa Abuja ɗin su su tsara kuma a gayyato mutane daga sassa daban-daban, sai zama wannan shine central, wannan kuma shine wanda zai dace da 12 zuwa 17. Na san duk da haukatakun da suka riƙa yi sukan kau da kai lokacin maulidi a nan Abuja, shekaru nan ne sun ɗan kai hare-hare, amma dai sun kyala maulidi, ko suna jin tsoron kar a ce sun harbi maulidin annabi ne. Amma a wani wurare a haukatakun sun ɗanyi a baya ko Amma sukan bari ma sai an gama ne, kamar a Zariya wani lokaci an taɓa gama mazaharar maulidi, suka je suka harbi wayansu yara wanda ba su tashi ba a filin wurin. To amma dai sukan kalli maulidi ko da ba su so, saboda haka akan yi, yana da kyau ainihin yadda ake na santar din a zo da shi nan Abuja ne a yi nau'in nan kwanakin 12 zuwa 17. Alabashi sauran wurare da sukan yi nagarinsu, a duk wasu na yin nagarinsu, su kira 'yan garin kawai, ba na sassa ƙasan ba, 'yan garinsu dai, ko da wajen 20 ga wata ko zuwa kafin ƙarfata ya ƙare, ko da zaman kwana ɗaya shi ma sukan yi, su ce mashi don haɗin kan al'umma, su gayyato wasu su ba su dama su yi magana. Don kasuwan a mako mukan ba wasu dama ne su yi magana. Duk da maganan waɗansu mukan ce a Allah iya sauraro. In wani ya zo yana ta faɗin sayyidin shi wane Allah ya da shi, to kai kuma dai kai shiru. Haka mai amina da wani a daure a iya ba mutum uzuri insha Allah. Ta haka nan dai akwai wanda wani babban malami, ba zan ce wannan babban malami ne Balarabe, Allah ya masa rasuwa, sai ya dawo ke cewa ya gane wannan takrib ɗin nan da ake ana bai da mutane yana ya fi amfanin shi'a. Shi bai da takrib ba. Takrib an ce kusanci ne, ka zo kusa kusa, ko ba lura ba, ba a ce ka bar abin da kake ka zo. To in mutum sai suka ce ai wa'ansu suna bari, ce to ai ba muka ce musu bari ba, su ne don karan kansu ko in don karan kansa ka canza, ka ce ka canza masa ba business ɗinka ne. Kuma wani ya san wani malami duk dai suna zo wannan Ayatollah Taskhiri yana ga mana wannan babban malamin Kardawi ke yake cewa ba wani abin da ya hana shi iya zama sunna. Mu ba a wurin mu ba mu da wani ka'idan da ya ce in kai shi'a ne kada ka zama sunna. To menene naka na faɗa don sunna ya zama shi'a? Ko ba lura ba, ba business ɗin shi ba ne. Na kuma a wani interview da aka yi da wani Shehul Azhar ne ma, da aka ce to amma yanzu mutane suna canza mazhaba suna zama shi'a, sai ce to sai mene? Ai kamar bai maliki ne ko ba shafi, ya ce duk ɗaya ne, ka canza mazhaba ne kawai. Sai ce to amma shi mai tambayin shi, to amma wa'annan ai ba su yi da halabcin halifofi guda uku na farko. Ya ce ai ba shi a cikin ƙa'idan imani a musulunci. Babban shewar asa ne da aka za wasu suka wa wani nan kawai shi'a ne kawai ke shi'a ne kawai. To ka san su wasu sun gaba da gaskiya sunan ka shi'a ne. Wannan ba shi a cikin sheka-shekan imani, je ka imani da halifofi. Ka ko in za ka imani da halifofi za ka sha wuya. Kun san ɗan tsigigi guntun mugu ya ce Zakzaki bai yadda Buhari ne shugaban ƙasa ba, kun bai yadda shi shine gwamna ba. Na ce kai kana da aiki kuwa, za a yi maka tambayan kabari ka ba da labari. Kila in aka ce wane waye ubangijinka, kila ya ce Allah. Me addinin ka? Ya ce musulunci. Waye shugabanka? Buhari. Ka kuwa kai guduman da zai rafke shi ko sai a ce sai in yi abu aka buge shi damu sai ce Trump, Trump. In ya ji wani katon duka sai ya fara ya birkice kuma ya rasa to wane zai kira, ga babban shugaban ya kira ba shi ba ne. To bai san shugaban ba shi a wurin. Don Allah a gobe kiyama a dinga cewa sai ka imani wani shugaba ne, wani shugaba ne, wani kuma gwamna ne. Wai ka san kana da aiki. Ni da gwayo na zuwa yanzu ni na san iyakan gwamnonin da na gani, hatta wanda aka yi a Kaduna tun ba ina da wayo fa akwai na Bature. A san wani Gawan Bel, gwamna mai baza. Tun muka gwamnoni masu baza, to aka zo ana aka fara na Kafin a state aka fara na farar hula, aka zo aka fara state, aka ta wannan yazo, wannan yazo. Allah aka ce zaka tambaye ka, ana tambaye ka a kabari, ai zaka sha wuya kuwa. To ba shi ake tambaya ba, ba za a tambaye ka dangane da waye shugaban ƙasan ku ba, amma za a tambaye ka ubangijinka da addininka da imam ɗin zamaninka. To imam ɗin ne ba su bai sani ba, shi yasa yake ganin kila shi zankale ne imam. To yanzu kaga shi kuma ya birkice ma sabon imam. Oh, ko san dan tsigigiye ma agwagwa tawaye ba. To a addinin sa ya kamata a rataye shi ai. Ba ma shi ala to shi kenan, wato kenan bambancin fahimta ne, sai suna ce mashi bambancin aƙida, amma ba aƙida ba. In ma ka fahimci wa'annan a fahimtan kama duk wanda ya zama shugaban ƙasa shine malamin shugaban ka, oh, yi business ɗinka ne, in ka je lahira ka ba su bayani, ka ba su bayani. Amma dai mu abin da muka sani, wanda ya zama wajibinka shine ka san ubangijinka da ya halicce ka, ka san annabin da ya aiko, ka san kuma wanda yake limamin zamaninka. Wannan yana nan a rubuce, kuma sun san da shi, duk cikansu suna da shi hadisi. Wani wai sai yana bayani, ya ce wai da aka kawo mashi hadisi, wai an ce wanda ya mutu bai da bawaya a wuyansa ga limamin zamaninsa ya mutuwan jahiliya. Ana tambayan wani ne, shi ma dafta ne, sai ya daftaro ansa. Ya ce eh haka ne, wannan hadisi kuma ingantacce ne, to amma yanzu ba wannan limamin zamani. Ya ce to wane ne za a bi, sarkin Saudi Arabia ko sarkin Iran? Saboda haka babu shi. Dama idan ba abu shi kenan ya riga ya faɗi. Kaman ba ruwa ne, kaga ba za maka yi alwala, sai kai taimama. In ba ƙasa kuma ba ruwa ba ƙasa, shi kenan sallah ta faɗi. Saboda haka abin da ya faɗi ya fara faɗi. Shi yanzu tun da ba shugaban, bai zama lazim kuma ka bi shugaban da babu, saboda ba shi. Haka ya ce. To a wurinsa ba shi, haka ne da gaske ba shi? Da ba shi ainihin hadisin ma ba zai zo. Wanda ya mutu babu igiyar mubaya a wuyansa ga limamin zamanin sa, ya yi mutuwar jahiliya, sai a waye gari ba liman ɗin. To annabi ya faɗi mene? Yau ya faɗi abin da ba haka ba ne kenan, wa iyazu billah, an jingina masa ƙarya. Ba yadda za a yi zama ba limamin, sai dai zama baka sani ba. Wani malami ke bani bayani, ya ce wasu wani malami tsakaninsu ne ana tattaunawa, sai wasu ka ce ga wannan hadisin fa ya ce wanda ya mutu bai san limamin zamaninsu ba, ya mutuwan jahiliya. Ya ce suka ce gafata malam, wane ne limamin wannan zamani? Ya ce sai ce musu wallahi kun ganin na haura 60, amma yanzu ne ma ban sani ba. To gafa shek, zaka sai a kabari zaka sani? In ku a kabari baka sani ba, lalle ai rigima a nan ne, ai baka sani ba ke zaka je lahira ne sai ka ce a ce ai duniya baka sani ba, ana ake so ka sani. An ce wanda ya mutu babu igiyar mubaya a wuyansa ga limamin zamaninsa, ya mutu mutuwar jahiliya. Aka ce waye ne limamin zamanin ka, kaje baka san shi ba. To yanzu babu igiyan, to ai ba shi kenan. To za ka mutu wani irin mutuwa kake so kai na jahiliya? Sai mutum ya shiru, sai dai wannan na dafta da zai ce ai babu ne, so an huta. To wannan na ɗaka wannan dai na san faɗakarwa irin wannan hankali ne mutum ke gane hankali hankali hankali, shi yasa ba son ta ƙaro yawa, saboda mutum zai ji abin da kila baya so, ya fi son a bashi abin da yake, kada ya zo ya ji abin da ya zama su lazim ya bi. Amma gara ya ji ɗin, kuma gara ma a gaya masa ɗin don a fita haƙƙinsa, don tana yi wa a lahiran a gama a ce ashe kun san abin haka ne, ku ba ku gaya mana ba, sai mu ce ai mun gaya muku, sai ai da sai ku ƙara gaya mana, mun ƙara gaya muku, ai da sai su ƙaƙƙara, mun ƙaƙƙara.
Za a sami mu da laifi ba, insha Allah. Insha Allah muna fata a yi wayannan bukukuwan lafiya insha Allah. Allah ya nuna mana kuma ƙarshen watan lafiya, nuna mana na baɗi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan shahidan mai karɓe su a matsayin shahidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta ba da lafiya ga marasa lafiyanmu, musamman wanda aka yi maraunuka. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya gaggauta kuɓutar da wanda aka tsatsare mana. Muna roƙon Allah kuma ta'ala ya gaggauta ɗaukan fansa akan azzaluman da suka zalunce mu. Yau muna a kamariya mun shekara 10 cur da waƙen Buhari. To muna fata Allah ta'ala ya ɗauka mana fansa da gaggawa, fil ajil wal ajil, fil ajil qabla al ajil insha Allah. Alman muna roƙon Allah kuma ya haɗa kan wannan al'umma, ya tabbatar da ya duga duginta, ya dawo mana da addini mai iko da mu daram kamar da ya iko da wanda suka gabace mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.